أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri na filin amsa tambayoyi, wanda Malam Rashid bin Alƙasim, wanda aka fi sani da Asadul Islam, yake amsa mana tambayoyinku. Malam, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ajiye wannan. Ajiye kalla.
A yau ma malam mun sama tambayoyi da za ka an amsa mana a yau insha Allah. Ba tare da wani ɓata lokaci ba, za mu tafi ga tambaya na farko, wanda mai tambayan ya yi sallama sannan kuma ya yi fatan alkhairi. Ya ce, Malam, don Allah yana da wani ɗan uwa, yana cikin zuri'arsa da ‘yan uwansa lafiya ƙalau, sai ya sami sauyin yanayi, duk abin da yake yi suka tsaya cak, kuma duk da karatunsa da yake yi su ma suka tsaya cak. A kullum rayuwarsa ƙara ƙunci yake yi, kuma yana da sauran wasu ‘yan kuɗaɗe. To zai iya amfani da wannan kuɗaɗen nasa domin ya je ya ƙaro ilimin addini kuma ya yi kasuwanci domin ci gaban rayuwarsa?
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. A mai wannan tambaya, na ji tambayar, kuma babu wata mas'ala da take samun musulmi ko wani damuwa face akwai dalilinta. Dole yana da dalili. To shawarar da nake bayarwa, ya fara dubawa a cikin al'amuran rayuwarsa, ya duba ya ga menene yake yi wanda ba shi da kyau. Domin Ibn al-Qayyim yana faɗi cikin bayanansa cewa musiba takan sauko ma bawa ta dalilin abubuwa ɗayan biyu ne. Idan ka ga musiba ta samu bawa, to ɗayan biyu ne. Na farko, ko dai Allah yana nufin wannan bawan da alheri, ya kankare masa zunubansa ta dalilin wannan ibtila'in da ya jeho masa. Wannan bawan bai ma Allah laifi ba, Allah ya jeho masa ne ko don ya ɗaga darajansa, ko don ya kankare masa da zunubansa da ta dalilin wannan ibtila'in da ya same shi a rayuwa. Domin hadisi ya tabbata daga manzo sallallahu alaihi yake cewa mafi wanda suka fi shiga cikin ibtila'i su ne annabawa, sai wa'inda suka biyo annabawa, sannan sai wanda suka biyo bayan wa'inda suka biyo annabawa. Ma'ana ana jarabtan ka ne gwargwadon imaninka, gwargwadon jarabawan da Allah subhanahu wata'ala yake jefa ma bayi. To saboda haka Allah yakan jarabci bawa ta dalilin ƙarfin imaninsa. Ibn al-Qayyim ya ce wani lokaci kuma Allah yakan jeho da musiba ya jarabci bawa ta dalilin wato ainihin ya saba ma Allah subhanahu wata'ala, ya sauka daga kan layi. Wannan Allah yakan jeho musiba a rayuwar shi ko zai gyara don uquba ce gare shi. Kamar yadda Allah yakan faɗa a cikin Alkur'ani ya ce zaharal fasadu fil barri wal bahri, sai ce bima kasabat aidin nas liyuziqahum ba'da allazi amilu la'allahum yarji'un. Fasadi ya bayyana a doron ƙasa, tudu da kwari, saboda abin da hannayen mutane suka aikata na zunubi, saboda Allah ya ɗanɗana musu shashin abin da suka aikata da hannayensu wanda ya laifi ne, Allah yake jeho musu musiba a kai. Sannan Allah yana faɗi kica ma asaba min musibatin fa bima kasabat aydikum, sai ce wa ya'fu an kasir. Babu wata musiba da za ta same ku face dalilin abin da hannayenku ne ke kunsawa, dan ma dai Allah yana yafi da yawa. To don haka wannan yana daga cikin abin da ya kamata mutum ya lura da shi a rayuwa. Wannan mutumin da ya shiga jarabawa, ina so na farko ya fara duba alaƙar shi da Allah. Shin daidai ne yana kula da sallah akan lokaci, duk umarnin da Allah ya yi yana kiyayewa? Dan galibi duk wanda ya shiga cikin musiba irin wannan, in ka je ka bincika ko shi ya nazari, zai gano cewa akwai abubuwan da ya jefa shi cikin wannan musiba. Kuma ya duba alaƙar shi da mutane da iyayensa, duka yana nan lafiya lau. To in yana nan lafiya lau, to wannan fa musiba ba za ta zama sharri a gare sa ba, alheri ne. In kuma akwai matsala, to ya gyara. Sauran abin da Allah ya azurta shi na kasuwanci ya ci gaba da yi, ya ji tsoron Allah, Allah zai yalwata masa ya kuma sa masa albarka a cikin wannan. Wannan yana daga cikin abubuwa. Idan kaga kana saban Allah kuma Allah ya barka kana ta fantama kana watayawa, to wallahi istidraji ne. Domin Allah ya ce zarni wa man yukazzib bi hadha alhadith sanastadrijuhum min haythu la ya'lamu, sai ce wa umli lahum inna kaydi matin. Haka wannan yana daga cikin Amsar da za a ba mu wannan bawan Allah. Allah ya taimake mu.
Amin ya Allah. To malam, mai tambaya ta gaba ya fara da assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, tambaya na shine wanda ya tashi da safe ya ga jikinsa a jiƙe ba tare da ya yi mafarkin saduwa da mata ba, wankan janaba ya hau kan shi?
To idan mutum ya tashi ya ga sa cikin yanayi, to yakan duba ya gani, domin ta iya ya same shi ne ma bai sani ba. Hakan na iya faruwa ko shakka babu. To idan mutum ya samu kanshi a wannan yanayi ya kuma tabbatar da jikuwar ta wato ainihin maniyi ne ba maziyi ba, to ya wajaba ya je ya wanka. Wannan kam ya je ya wanka don ya san babu wani abin da zai same shi daga wani guri face a jikin shi ne ya fita. Da haka wannan yana daga cikin abin da ya kamata ya wajen kore shakka, kamar yadda manzala ce da ma yuribuka ila ma la yuribuka. Kakan yi mafarki da dama ma ka manta ma kayi, kakan yi mafarki da dama ka rasa ma mafarkin mai kai. To irin wannan in ya faru, to mutum sai wato ainihin ɗau mataki irin wannan saboda guje ma faɗawa cikin abin da ba daidai ba. Wallahu ta'ala alam.
To masha Allah. Mai tambaya ta gaba ya yi fatan alkhairi zuwa ga malam. Ya ce akwai mutanen da gurin aiki ya haɗa shi da su, kullum tare suke cin abinci, musulmai ne amma fa bai taɓa ganin su sun yi sallah ba. Shin ya halatta ya yi mu'amala da su?
To gaskiya idan kana mu'amala da mutane ka lura da wani abu a rayuwarsu, to kafin ka zarge su na farko dole sai ka yanke musu hanzari ta fuskan tambayansu. Shin me yasa ba ku yin sallah? Ko ku ba musulmai ba ne? Ka tambaye su, idan sun ce su musulmai ne suna sallah, kawai ko shagala ce, ka musu nasiha. Domin zamanka a cikin su akwai abin da ya tashi ya hauka, shine al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Ka musu umarni kuma ka hana su kan abin da yake ba daidai ba, ka musu nasiha. In sun ƙi ne shine Allah ya ce ai hijira a ba su. Malamai da yawa suka ce a guje musu saboda kar mutum dalilin zama da su musiba shi ma ta same shi. Da haka in ya samu kansa irin wannan yanayi, ya yi hijira ya gudu ya ba su waje idan sun ya musu nasiha sun ki. Amma karan farko ya fara musu nasiha, domin ana buƙatar nasiha lalle su gyaru ɗin. Wallahu ta'ala alam.
To masha Allah. Mai tambaya ta gaba a nan ya ce Allah ya ƙara wa rayuwa albarka, amin. Ya ce malam, dan Allah idan mutum ya tashi da asuba ya ga maniyyi a jikinsa, gashi lokacin sallah ya yi kuma ba zai iya yin wanka da ruwan sanyi ba, to zai iya jira gari ya waye ya samu ruwan zafi ya yi wanka?
A'a, idan mutum ya samu kansa irin wannan yanayi, shari'a ta fitar da mafita kan abubuwa da yawa. Domin annabi ya ce addini yusrun, addini yana da sauƙi, ba wanda zai tsananta addinin face sai addini ya gallabe shi. Da haka abin da ya lizimci kanshi mutumin da ya samu kansa cikin janaba kuma ga sanyi, abin da ya lizimce shi shine ta yi taimama. Hadisai da yawa sun tabbata ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kan abin da ya shafi taimama. Wani ya taba zuwa wajen manzon Allah, da ya ga manzon Allah sai ya wato ainihin silale. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗazu na ganka ka silale. Sai ya ce to ya aka yi ne? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce masa ai, shi mutumin sai ya ce masa cewa ai janaba ne ya same shi, sannan sai ya wato ainihin je wanka. Annabi ya ce to ai ana ji wancan hadisin yana magana kan cewa musulmi baya yin wato najasa ne, baya zama najasa. Amma dai ala ayi hali ana akwai hadisin da ya magana cewa annabi ya nuna ma wani yadda ake wato ainihin taimama, ya nuna mashi yadda ake taimama a lokacin da ya samu halin kansa a wani yanayi da ya ce na je na yi birgima a ƙasa a lokacin.